بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirin Ƙur'ani mai girma da yake zuwa daga wannan masallaci mai suna Masjidu Ibnu Taimiyya da ke wannan anguwa na Herwa Gana a garin Gombe a ƙasar Najeriya. Yau dai kwanan wata 14 ga watan 4 kalandar Musulunci, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da yau 30 ga watan 10 miladiyan haifuwar Annabi Isa ɗan Maryam in ya tabbata a sunna shekara 2023. Wannan shine kaset ɗinmu na 179. Idan ba a manta ba, wancan sati mun gabatar da nasiha wanda alhamdulillah wannan nasiha da muka gabatar Allah ya albarkaci wannan nasiha ta yadda na ga wannan karatu ya yi ta tigarin a social media. Fatanmu Allah ya sa mu yi don Allah. Kuma da mun lacca ce wannan muka yi ta shine ka saki kowa ka kama Allah, kuma shine gaskiya. Duk wanda ka riƙe ba zai kai ka tudun na tsira ba. Kuma muka ce insha Allah yau muka zo za mu raba wasu littafai guda uku. Ɗaya Usulu Salasa ne, ɗaya Sifatu Salatin Nabi ne sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kuma bayani ne na hukunce-hukuncen wasu abubuwa da ya shafi addini. Kuma mun ce insha Allahu duk bayan kamar sati 3 za mu zo mu yi tambayoyi a cikin wannan littafin. To gaskiya muna so mu gama da littafin da wuri saboda fawa'id da ke ciki. Na yi tunani duk sati daga mun zo kafin mu fara karatu za mu ware minti 10 ko 15 mu yi tambayoyi a ciki. Ba na ba da littafin nan da mutum ya je ajiye su ba ne, in ma ka ajiye wannan ruwanka insha Allah, domin littafai ne masu tsada gaskiya. Su kaɗai littafai nan guda uku ka san hukunce-hukuncen da suke ciki ya ishe ka ibada. Ai da mun sifatu salatin nabi ne ko sallah, sannan sai abin da ya shafi aƙida, ai su ne manya. Sai yadda za ka gabatar da wasu ibadu ga sunan littafai guda uku. In ka samu uku duka fa nema, in ɗaya ka samu ma an zo an yi tambaya a kai ka ba da ansa, kamar da muka ce insha Allahu mun saka wani ɗan abun da za a dinka bayarwa, amma kada ka yi karatun don wannan. An gane ko? Eh, kada ka yi karatun don wannan. Amma duk wanda ya ansa tambaya ɗaya, nawa aka ce za a bashi? 5,000. Oh, 500 ko zaɓa? To 500. In 500 kuka zaɓa shi kenan. Ni na ce 500, sai kuka ce naira 500 ko? To a bashi naira 500. A bashi naira 500 ba matsala. Allah ya sa mu dace. Sati mai zuwa kowa ya je ya karanta, ba faɗa ga hannu za ka yi ba, ka sani in dai har ka karanta littafin nan, in an ɗaga hannu ne zan pointing ɗin mutum ce kai, sai in tambaye ka a cikin littafin, in ka ba da ansa yanda yake, kowa na da littafin a hannunsa, ka ba da ansar daidai yanda aka tambaya, an gane? Kana da naira 500. Kuma kullum muka zo za mu yi mutum 10 ne.
In wani ba da ansa sai wani ma a tambaye shi, ba daga an tambaye mutum ɗaya shi kenan rana tashi ba. A'a, muna so mu shajja mutane da karatu ne, kuma mu ma sanya shi sadaqatu jariya. Duk kuɗin da na bayar a nan wajen na sanya shi waƙafi ga mahaifina, Allah kai masa ladan. Don haka kullum za mu yi mutum 10 insha Allah in muka zo duk sati. An gane? Duk wanda ya ci da ₦500 in Allah yarda. Yawa. Don haka kamar da muka sani muna cikin suratul nisa'i, za mu tashi aya ta 35, aya ta na 34, aya ta 34 cikin suratul nisa'i, cikin izu na 8. An gane? Ɓarin dama, aya ta 34. Za mu tashi ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Me Allah ya ce aramma?
الرجال قوامون على
Baka kori shaidan ba, baka yi komai ba aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا.
Me Allah ya ce?
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب
والجار الجنب
والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na'am, kamar yadda muka sani muna cikin wannan sura mai albarka, suratul nisa'i, kuma ita ce sura daga sama, sura ta 4. A za mu tashi akan aya ta 34 a jeren giyan ayoyin a cikin wannan sura. Allah ya ce ar-rijalu, ar-rijal jam'i ne na rajul, an ce rajul mutum ɗaya, an ce rijal mazaji. Allah ya ce qawwamuna. Idan muka duba tafsiran malamai da dama, su mazaje su ne tsayayyu, ba tsayuwa na kafa ba, alan nisa akan mata. Kowa ya ji wannan da kyau, duk namiji da yake duniya sani cewa Allah ya bashi wannan daman, kai ne tsayayye akan mace. An gane ko? Kenan kaga kiyon mace yana ƙarƙashin waye? Yana ƙarƙashin namiji. Da wannan muka duba tafsirin malamai ake kawowa, darajar namiji ta kai ga ba a ba da annabta ga mace. Babu annabiya mace, ko akwai? Hatta sarauta. Shi yasa in muka duba tafsirin malamai a ƙarƙashin wannan ayan, malamai suna kawowa manzon Allah ya ce Lallai mutane sun halaka duk lokacin da aka ce mace ce take jagorancinsu. Kenan yana daga cikin taɓewa da hasara namiji ya fito neman abu, mace ta fito, a zaɓi mace a bar namiji. Haka ne? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, duk nagartar da macen take da shi kuma. Namiji shine tsayayye akan mace. Kaman an tambayi Allah, Allah to me yasa ya zamo namiji shine tsayayye akan mace kuma ya samu irin wannan fifikon akan mace? Duk da cikin mata in muka duba kaman cikin Sahih Bukhari a nan hadisi na 3556 an kawo kan cewa akwai daga cikin mata waɗanda suka samu daraja, wanda darajar su in za ka yi comparing su da ɗaiɗaikun maza sun fi namiji daraja. Yanzu misali na Aisha, kai ka san kai namiji ne amma ta fi ka daraja. An gane wannan? Yawwa, ba wai za a ce a zo jam'i ba. Ka gan za a ce jam'i, na Aisha ba za a ce ta fi mazan duniya ba, mijinta ma ya fi ta, manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Na biyu, kai kanka yanzu aka ɗauko ka za a yi comparing ɗinka da Nana Khadija, ka san ta fi ka. Haka ne? Kuma kai namiji ne. A sai akwai ɗaiɗaikun mata da suka fi maza daraja a duniya. Misali yar na Fatima, kai kanka ka san ba za ka haɗa kanka da na Fatima ba. Haka ne? Idan ka dawo ɓangaren mata waɗanda saboda darajar su har sura aka saukar a kansu, irin na Maryam mahaifiyar Annabi Isa, kai kanka ka san ta fi ka daraja amma mace ce. An gane wannan fifikon? Na biyu, matar Fir'auna Asiya, tun daga duniya take da certificate na shiga aljanna. An gane? Kai ma ka san ba za ka yi comparing ɗinka da Nana Asiya matar Fir'auna ba, ta fi ka me? Ta fi ka daraja, mace ce. Amma in za ka zo ka haɗa jinsin guda biyu, lallai komi a duniya ka sani akwai wani ya fi wani, ba ɗaya ba ne. Jinsin mace, jinsin namiji ya fi na mace. In ka shigo a cikin mazan ma wani ya fi wani. Yanzu misali annabawa, ulul azmi sun fi manzanni, domin ba kowane manzo ba ne ulul azmi ba. Duk wani manzo ya fi annabi, domin ba kowane annabi ba ne manzo ba. Akwai wanda Allah ya haɗa masa duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shi, shi annabi ne, shi manzo ne, shi ulul azmi ne. Haka ne? Shi yasa a cikin ma Allah zaka ji ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya fifita wani, kai ta kyashi kana bakin ciki, tamkar kana yi da yin Allah ne. Muna ganewa? Abinda Allah ya fifita da shi na duniyar nan, dawo zo ka roki Allah. Ya fifita wani, wani za ga ya je shi har kisan kai zai yi, ai tun da ya zama kaza wallahi sai mun kashe shi. Ana haka ko ba ai? To duk wanda ya ce zai haka ya shirya zai faɗa da Allah ne. Duk lokacin da ga wani abu da abun duniya a hannunsa kaji ya maka sha'awa kana son shi, kar ka yi burin abun ya lalace ko ya rasa shi. I addu'a kai ma Allah ya baka, domin wani abun ba komi ba ne a wajen Allah ba. To don haka Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon shashin su da muka yi akan shashi. Misali cikin suratul Baqara ai Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja, mazaje sun fi me mata daraja, walil rijali alaihinna daraja. Muna ganewa? Yawwa. Kuma idan wani abun duniya ne ko arziki ko wani mulki Allah ya ba wani kake jin bakin ciki kake kyashi, dana zan tambaye mu, a tunaninka meye ne kake ganin Allah ya halitta wanda yake neman ka da gudu kullum? Kullum sai ya neme ka da gudu, abun gudun masifa yake neman ka da shi. Na wa ya ce mutuwa? Mutuwa dai tana ziyartar kowa a wuni sau 100. Kullum mutuwa ya ta zo ta ziyarce ka sau 100. A ɗauke ka a ce mata a da saura, sai ta zo sau 100 mutuwa. An gane? Sau nawa? Sau 100. Amma ka dai ka duba cikin Sahih Bukhari a nan hadisi na 3551, nan hadisi na 3551, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrizqu ashaddu talaban lil abdi min ajlihi. Arrizqu ashaddu talaban lil abdi Min ajlihi, arziki yana neman bawa a wuni fiye da mutuwarsa. Mutuwa sau nawa take zuwa ta ziyarce ka? To yanzu arzikinka kuma sau nawa zai zo kenan? Sau 200. Sau nawa zai zo yana neman ka? Arzikinka fa da gudu yake binka. That is why in kuka haɗu karabkaciya sai ka ji an ce, "Kai, wani yanzu yanzu yayi kuɗi." Haka ne? Wani ya saita? A'a, arzikin damu ya ta binsa, yana ba wa kansa wahala, ya yi can ya buga. Wani fa yanzu yana sana'a bakwai amma ba shi da 70,000, ba sana'a tara masa 10,000. Haka ne? Ba a gaggawa da rayuwa, yan uwa. In ka ga Allah ya kawo mutum wani matsayi, ka yi addu'an kai ma Allah ya kai ka ko ya wucar da kai, ba kai ta ƙyashin Allah ya sa ya rasa wannan ba. Allah ya ce kuma mataki na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda ciyar wanda mazaje suke yi akan mata. Da mace da namiji, wa yake ciyar da wani? Ya halatta mace ta ciyar da mijinta? Tambayan halacci ake ai. Ya halatta mata ta ciyar da mijinta? Ya halatta. Haka ne? Ai to the extent degree ma ya halatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri na Khadija, wa ke ciyar da wani a cikin su? Ita ke ciyar da manzon Allah. Komi ta ɗauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Khadija. Kuma Annabi ba ya zanna ba ne fa, dan kasuwa ne. Ka sani Annabi ba ci ma zaune ba ne. Babu wani annabin Allah guda ɗaya a duniya ci ma zaune, babu shi. Duk wani annabi da ka sani a duniya yana sana'a. Kar ka zanna ka ce kai ka zama me ma'anan KJK ne ma da Hausa? Yana da meaning ai. KJK, wai kafar ka jarinka ko? Kar ka yadda ka zama kana matashi. To don haka Allah ya ce fasalihatu, su mata salihai, qanitatun, masu kaskantar da kansu ga Allah, hafizatun lil ghaibi, ko masu kiyaye mazajensu ne idan ba sa nan. Hafizatun lil ghaibi a nan shine mata ta gari, shine wanda in ka fita ka barta ba za ta receiving calling din kowa ba, ba za ta yi WhatsApp da kowa ba, ba za ta yi Telegram da kowa ba, ba za ta yi Instagram da kowa ba, ba za ta yi Facebook da kowa ba, sai kai kaɗai mijinta. Yanzu a mata 10 kafin ka samu macen da ba ta chatting da maza online, a mata 10 matan aure kafin ka ciro uku ya ka sha wahala. Wallahi idan ba ta yi a private, tana yi a group, tana TikTok. Kaga wani har me suna abin da ake saya masa datan nan ne kan Malaminu rauta ga can, wani har shi zai saya a gidansa ya ajiye, duk wata yana swap wa matansa su dinka hawa online. Tun yaushe aka sace zuciyar matarka kana nan a gida? Online an sace zuciyarta gaba ɗaya. To ba don haka Allah ya baka arziki ko ya ce ka zo ka ajiye mace ba. Kuma hafizatu lil ghaibi ma hafizallah, dangane da abin da Allah ya ce a kiyaye, tana iya kokarinta. Wannan dalilin yasa irin su matan idan ka gansu a layi, kai da kace wacce yar iska ce, duba ta shegiya ko duba ta kaza. Wallahi Allah ya ce in ka zo lahira sai mun sa mala'iku sun maka bulala 80 80. Mace ba gele ba ne yake nuna cewa yar iska ce ba. Wata mace lufayanta ya kai tuku ɗaya yana jan ƙasa, tana sa niƙabi, tana sa safa a hannunta, amma runs da take yi ko mai tafiya ba gele ba ta wannan. Wasu fa sun zata wai sutura ne imani. Lalle ko in ka rayu a Port Harcourt ko Lagos, nan Egypt, ka je Egypt nan, lufaya yana haɗuwa da mata ne a masallaci. Idan ka ga wata a Egypt tana tafiya balarabiya, wallahi kai ka ce rabe ka ce, saboda ba sutura ba ne imani ba. Mun ɗauka wa saka katon lufaya, saka kaza kaza shine imani, ba shi ba ne. Wanda suka yi rayuwar kudu sun sani, za a ga mace da mini suke gwiwanta a waje, amma in ta fara rero maka Qur'ani sai ka gudu. A Lagos nan ba da nisa ba. Yawa, ka je ka irin ƙasashen Turawa mana, irin London ko American ko England, ka ga mace kaya a ɗame tana kasuwa tana zanne, kanta ma ba ɗan kwali, amma musulma ce. An gane? Yawwa. Don haka kada mu dinka danganta sutura da addini. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Allah baya dura kai bature ne, kai balarabe ne, kai waye ne. Anan muka faɗa, ai kaga Bilal ibn Rabah al-Habashi in jiki ne, ba sutura bane, amma dai sutura shi yana daga cikin abin da yake nuna alamar mutum mai addini ne, kamala ce, ko baka bane? Baka haɗa mace ta saka niƙabi da katuwar lufaya da wanda za ta yi gida tana da fiya a anguwa. Daga nan wanda zuciyanka zai fara baka tagare cewa ya ce a ciki mai lufaya ce. Kuma nassin Qur'ani ya nuna haka, ya nuna cewa a mace ta rufe suturanta, jikinta shine alamar mace ta gari. Sai Allah ya kawo wani abu ga maza da yake magana Ubangiji, don saboda akwai matan da su suna da taurin kai wajen bin miji. Sai Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, waɗanda kuke jin tsoron za su ƙi bin umarninku shine wanda suke annushuz. Za ka ce mata i, ba za ta yi ba, bari, ba za ta bari ba, kayi kayi. Wasu sunanta me suna wannan mace ne ma? Saraka ake ce mata kome? Miji bai isa ya ce mata ta yi ta yi ba, wallahi bai isa ba. Shi ɗin waye? Idan aka ce Allah ya samu aljanna kuma za ta ce me? A ƙarya take wallahi. Ko a gidansu ake raba aljanna, wannan ne ana rabawa. In dai mijinta zai ce ki yi, ba za ta yi ba, bari, ba za ta bari ba. Annabi ya ce in za ta wuni da azumi ta kana tana ƙiyamun lalle middin an ji annabi, miji zai ce miki ki yi, ba za ki yi ba, bari, ba za ki bari ba. Annabi ya ce an je kiyama kar ma ki tsaya a cikin al'ummata. Me annabi ya ce? Kar ki tsaya a bayan shi. Duk matan da miji zai ce ki yi, ba za ta yi ba, bari, ba za ta bari ba. In an je kiyama annabi ya ce kar ki zo ki tsaya a bayana. An gane? To mazan ma, duk namijin da yake kuntatawa matarsa, yake takura ta, yake cutar da ita, in an je kiyama kada ya zo ya tsaya a bayan annabi shi ma. An gane? Yawwa. Wala hunna misl ladhi alaihinna bil ma'ruf. Aure ibada ne mai girma, yan uwa. Duk mutumin da yake jin tsoron irin wannan dangane da matarsa, ya ce ta yi ba za ta yi ba, bari ba za ta bari ba, ita ce tara ƙawayen banza, hira da samari, ɓata masa rai yau gobe. Wannan Ƙur'ani farko me ya ce ka yi? Fa'iduhunna, ka mata wa'azi. An ji yan uwa fa, idan mata ta maka laifi, kafin ka sake ta sai an bi mataki 11 ake sake mace. Ba kawai daga mace ta ɓata ke red card, tafi gida na sake ki. A'a, kai ba namiji bane. Laysa alqawiyyu bishuza walakin alqawiyyu man yamliku nafsahu inda alghadab. Haka annabi ya ce. Ba wai ƙarfi bane mai dukan mutane ba, a'a, mai ƙarfi in ji annabi shine wanda in yayi fushi yakan iya control in kansa. An gane? Wannan abun kan baya ba zai gyaru bane. Wanne ne kan a ciki? Sai a dakatar da shi kawai. Ina shi ne.
Karɓi hannun nasa ba mu cewa
Kawo da shi kawai.
Abba. Abba.
Abba kun ci mic. Ina Abba?
A yana ji ai, shi yasa nake mai magana. Shi yasa nake mai magana.
Yan uwa, an ji matakan da Allah ya faɗa? Matakai nawa? 11. Gaskiya ba a sake mace haka kawai kara zube. Kuma ku yi haƙuri, idan gaskiya ta zo har mai maganan ma gaskiyan za ta biyo ta kansa. Neman mace wani zarful zaman da zarful makan, babu wanda baka bi don ka mallake ta ba. Akwai shaidu, akwai abokanan waye, amma lokacin da zaka tashi sake matarka, hatta abokinka ma bare sani ba. Haka ne? Abokinka ma bare sani ba. Gaskiya muna kuskure. Farko fa'iduhunna, duk matar da ba ta bin dokanka, ba dukanta ake ko a kore ta ba, wa'azi zaka zan mata. Kuma ana wa'azin bil hikima ne fa. Bari in gaya maka, su mata shaidanu ne wasu. Za ka iya zuwa mace tana cikin fushi ma ka ɗauko ayan Ƙur'ani kana karanta mata, sai ku ƙarasa tare.
Ke ki sani fa Allah ya ce ar-rijalu, sai ya ce maka qawwamuna 'alan nisa. Ba shikenan ba? In ka ɗauko wani rijali alaihinna, ta ce maka daraja. Mace ana mata wa'azi ne lokacin da ka saya mata tsire tana ci tare da Five Alive. Wallahi tafi ɗauka. Allah har kuka za ta yawa ko ka ba da kyautan kuɗi. Amma na farko ka gasa ta da yunwa tun da safe, bata ƙoshi ba. An gane ko? Ka shigo ka hauta da balbali, san kuma ka fara jawo, eh, za ka mata wa'azi. In kai wasa ma kana gama ta ce maka sannu Sheikh Mahmud Gumi, ko ba ka ba ne? Ko sannu Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, ko Sheikh Abdallah Gadon Kaya, suna suka fi wa'azin mata ko? Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ai sun saita mata da yawa kuma a Najeriya. To don haka mata ba a lokacin ake musu wa'azi ba, ina gaya muku gaskiya Allah. Muna ganewa? Ku duba manzon Allah da Nana Aisha. Idan abu ya da Nana Aisha da manzon Allah, a ranar ya ce na rantse da annabin da Allah Annabi Ibrahim kenan, banda Annabi Muhammadu. A lokacin Annabi baya magana. An gane ko? Ya san ta hau, ya san ta me? Ta hau. Sai ya bari hankalinta ya kwanta. An gane? Yawwa, sai ya kawo mata bayani ya ce kaza kaza kaza. Manzon Allah fa da na Aisha mala, ina gani ina ga kai, tsakani da Allah. Matan nan fa lallaba su ake a hankali, a lallaba juna, ka lallabe ta, ta lallabe ka, ka giya mata magana mai daɗi, ta giya maka magana mai daɗi. Duk namijin da ya saba giya matarsa bakar magana, to za ta koya. Haka ne? Haka ne. To ka zo ka ajiye ta, fa'izuhunna, ka mata wa'azi, ka mata wa'azi. Kuma ba fa in kai wa'azin yau shikenan kai shiru ba, a'a. Bari in gaya muku wani abu. Wata rana Nana Aisha ta ce wa manzon Allah sallallahu da ya tashi mata wa'azi wata kunna, kar ka manta, yana taya bunna na Khadija, ya yabe ta har annabi fa har rago yana iya yankawa ya ɗauki naman ya raba wa ƙawayen na Khadija. Wata rana na Aisha ta kalli annabi ta ce masa, dan Allah, ni ba Allah ya canja maka na Khadija da ni ba ne, ni budurwa ita bazawara? Abun sai ya taba annabi. An gane? Annabi sai bai mata magana ba a lokacin. Sai ya fara ɗaukan mataki a lokacin da wa'azin zai yi amfani. Washe gari ba a ɗakin na Aisha ke bai zai buga mata, ya buga mata, ta fito. Ya ce fito, ta fito, ta tsaya. Ya ce mata, Nana Aisha ita ce ta taimake ni lokacin da kowa ya guje ni a duniya, dukiyarta ya amfana na Khadija, ya amfane ni kaza, ya amfane ni kaza. Kin ji? Ta ce ya ce koma. Ta koma. Azhar tana iya zo ya ƙara buga mata, fito. Sanda ya kwana 30 yana Nana Aisha haka. Kaga wa'azi kenan. Za ta ƙara? Za ta ƙara magana na Khadija? Ba za ta ƙara ba. Kwana 30 yayi yana mata sau uku, three times a day, yana giya mata muhimmancin Nana Khadija. Ba magana ta yi ba. Yanzu wani ya yi sabuwar amarya, daga ya zo ya zanna a cikin kwana 7 ɗin nan, sai ya ga a kwana 7 ɗin taɗin uwar gidan kaɗai suke yi. Ka zama wawa, ka rusa gidanka. Duk matan da za ka kawo, ka fara giya mata muhimmancin uwar gidanka. Ko tana da aibi, kar ka yadda ka faɗi aibin. In ka faɗa kanka zai dawo, wallahi kanka zai dawo. Daga za ta a ke dakata, wannan uwar gidan fa, sai ka faɗi alkhairanta a jere, sai ta maka postar sai to kar ki ƙara. An gane ko? Yawwa, wallahi gobe ba za ta yi ba. To amma muke ba da kofan komi da kanmu gaskiya. To fa'iduhunna, a mata wa'azi, kuma wa'azin da laluma ake, kamar da na gaya muku, Allah da gaske ne, inda za ka yi mace wa'azi ko kar ka mata wa'azi tana cikin bacin rai ko ka kuntata mata. A sai ana raha, wataƙila ana ɗan kallo, kun kunna wani fim kuna kallo, ko ka je ka sayo muku wani juice ko wani fruit ana ɗan ci, an gane ko? Kana ɗan sa mata a baki, tana ɗan sa maka a baki, an gane da wannan soyayyan ko? Sai ka ce sai ka ɗan tsaya ma. Wato wa'azin ma sai an koya muku yadda ake yi. Ka ɗan ɗauko apple ka gutsura, sai ka haka. Can sai za ka san dai za a tambaye ka ko haka ne ko haka? Saboda lokacin attention ɗinta gaba ɗaya zai dawo kanka. Ga can wata kaza ma fa ba a buɗe ta ba tukunna. Eh, ga wani tsire nan, ga wani balangu, duk ba a buɗe ba. Can sai ka ce wallahi akwai wani abun da kika yi, amma dai ban ji daɗinsa ba, amma dai na yafe miki, amma bari in baki labari. Sai ka ce ka yafe, ka faɗi labari. Abadani dan Allah ka ya guri, sai ga an fashe da kukan ƙarya. Za a gyara.
Wallahi za a gyara. To wa'azin da laluma ake yin shi, bil hikima. Idan bata ɗauka ba, dala manzon Allah kwana nawa yana Nana Aisha wa'azi akan Nana Khadija? Kwana 30 malam, kuma sau uku da safe. In yazo ba muhimmancin Nana Khadija kaɗai yake gaya mata fa, ba fa wai ayoyi yake ja mata ko hadisi ba, wa'azi ne. Tun a ranar Nana Aisha bata ƙara magana Nana Khadija ba. Amma kai yanzu ɗakin ka turakanka wajen gulman matanka ne, wanda kake ɗakin ta za a buɗe tashan sauran a yi ta gulman su. Wallahi ka kashe gidanka da kanka ne, wallahi ka kashe gidanka da kanka. To kai wa'azin can can ka ƙara, an gane ko? Kuma mata su ana haɗa musu wa'azi da ka'ida ne in kana so su gyara, ka gane ko? Ok, to shikenan. Wataƙila ta matsa maka kana tana son zuwa wani anguwa ko wani anko ko wani zani da ta gani tana so, tana so, sai ka ce mata to zan saya miki, amma gaskiya sai kin bar kaza, ki min alkawari kin daina, wallahi zan saya miki. Mace ko wallahi za ta daina, ba aya ba hadisi, za ta daina, har ranta za ta daina. Su haka suke, ai mata ba irin mu ba ne mu maza ba, sai da ka san aljanu aljanu haka suke, amma fa aljanu na alkhairi. An gane ko? To gaskiya wa'azi da hikima ake. Na biyu, bayan kayi wa'azi ta hanyoyi daban-daban bata canza ba, wahjuruhunna fil madaji'i, sai ka ƙaurace mata a shimfiɗi. Allah ji kan Sheikh Jafar, Allah ya sa yana cikin rahamar Allah. A ƙarƙashin wannan wajen da ya zo yana tafsiri yake cewa mazaje da yawa da Ƙur'ani su koyar da su wahjuruhunna ba shi suke yi ba. An gane? Wai ana kawo annabi da ya zo wahjuruhunna matansa, wai ya tafi ɗakinsa ya kwana 29. Haka ne? Turaka. Sai ka tambaya akan annabi me ya sa ya ƙaurace ya je can. Kuma kaga mata fa dole a yi ta haƙuri da su. Yanzu ka duba Nana Aisha, duk iliminta, duk darajanta, duk komai da take da shi, ka gane mata mace mace ce kawai. Kwanan annabi 29 a ɗakin Nana Aisha yake zai dawo, yana dawo ta da ƙofa ta ce masa sauran kwana ɗaya. Yanzu kai ne ya za ka yi? Sauran kwana nawa? Annabi ya ce ai kwanakin musulunci 29 ne. Kwana 20 fa yana kwana a ɗakinsa, yana ce wani turaka wani waje, baya shiga ɗakinsu. A ranar da zai dawo ɗakin Nana Aisha yake, ya doso ɗaukan ɗakin ta kawai tashi ta tsaya bakin ƙofa ta yi haka, ta ce ina za ka je? Ya ce ai na dawo na gama. Ta ce masa sauran kwana ɗaya. Kuma ta fi kowa damuwa. Mace kenan fa, ta fi kowa damuwa annabin ya dawo. To ana giya maka halin mata ne, haƙuri ne yake sa a zanna da su. Haka annabi ya ce in kana so ka mori mace to ka yi haƙuri da ita. Don annabi ya ce a tun saboda damun can bata da cikakken lafiya ma. Ana giya maka wanda take da lafiya, wanda ba za ta iya haƙurin rashin namiji na wuni ɗaya ba. Sai ka zo ka kai wanka, ka duba kayan da ya fi kowanne kyau a cikin akwatinka malam. Karfe kuma 11 dare ake so ka yi haka, in ji Sheikh Jafar. Karfe nawa? 11 na dare. Ka zo ga bakin miro ka kara hula, ka yi haka, ka gyara, ka saka glass, ka dudduba, ka saka agogo, ka fesa turare, shuwa baidu spray, waye waye, sai ka nufi za ka fita kawai. Idan shaidaniyar kake da shi, kana fita ta rufe ƙofa. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma wanda ta san illan haka ba za ta barka ka fita ba. To tana wajen ka fara horata akan wahajuruhunna fil madaji'i, ɗaya kenan. Na biyu ya ce ka yi wanka, ka saka kayan kamshi mala, ka saka bes da gajeren wando, ka zo ka kwanta akan gadon. Ya fi azaba in ji malamai. Gado yana da dungu, ɗaya ta wajen gini, ɗaya ba ta wajen gini ba, haka gado yake ko? Haka ce sai ka je ta wajen gini ka samu filo ka jera guda biyu, ka rungume so ka kalli katanga kawai. Tana jin kamshin ka ba, tana ke you are very police station. Ka tsume kawai ka kalli can. Allah to mazan mu din ba ma iyawa, in ji wani malamin mu Sheikh Salisu Salman Ningi, dan Bauchi ne, kun gane shi ai. Ya ce mazan da ana bin yadda Qur'anin ya ce da za su azantu. Kai ne ka zo ka gama walbali, ka tsigile ta, wallahi ki mai da hankalinka, ka ja ayoyi, ka ja hadisai, kana huci, tana jin tsoronka. Ka zo ka kwanta akan gado, ta kwanta, Maimakon ka miƙe da haka a daren, kar ka kula ta. In ta taɓa ka, ka yi tsawa, amma can daga baya kai ne za ka fara ladi. Gaga gaba ɗaya ka rusa wa'azin nan ko ado? Ka rusa wa'azin nan. Wallahi ka rusa shi. Ka matse da aka ce ar-rijalu qawwamuna, ka matse malam, ka zamo namiji din. Daure. Ta fi ka. Wallahi ta fi ka damuwa. Kana kamshi. Kamar abin da ko sani ne, Sheikh Ibrahim, Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake cewa wai rikici ya haɗa wani mata da miji, sai ya yi shimfiɗi a ƙasa ko ita tana saman gado. To matar irin wanda ta sha wa'azi ne, tunda ta san ta yi laifi, ta ta yi wanka, ta saka turare kala kala. Ka san akwai wani turaren wuta fa, duk raguntakan namiji in dai aka turara ɗaki da shi, to dai mu bar magana anan, kar wani ya zo neman sa ta wajena. Yawwa, an gane ko? To matar irin ta san irin kayan ƙanshin ne, ta bule ɗakin, sai ta kwanta akan gado, ta je ta can dungun gado ma. Can an jima ko miji ya ji ɗaki ya bule ko sai ya hau kan gado. Ta ce ya haka? Ya ce birginowa ne. To tsakani da Allah, wanda yawa wanda yake ƙasa shine zai birgino wanda yake sama. To dole in ta baka haƙuri kuma sai aka ce me ka haƙura. An gane? Man lafiya Allah sai ya sauke arziki ta inda baya tsammani. Duk gidan auren da ba a zaman lafiya a gidan, komin kuɗi sai Allah ya cire arzikin gidan. Ga kuɗi ba arziki, saboda har yau mutane sun gagara gane mai bambanci tsakanin kuɗi da arziki. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Shine wajuruhunna fil madaji, a ƙaurace musu a shimfiɗi. To ka ƙaurace mata a shimfiɗi, na iya muku mata kala kala ne, bata gyaru ba. Yanzu muna biyo matakin da ake bi ne fa kafin ka sake mace. Yanzu mun samu nawa? Biyu dai. Ga na uku. Na uku, wadriduhunna, ka doke ta. A tafsirin malamai, dardan ne ghaira mudarrihin, duka ne wanda ba zai cutar ba. Kar ka ji nan wai mutum ka ga wani namiji ne, wai an ce masa wai ai an ce wadriduhun, ka ga mutum mace, abu ya haɗa ka da mace, mace mai rauni, ka ga mutum waye haka zai dambe da mace. Me haɗa ka? Me kai ka ga wannan? Wallahi ka rubuta ka ajiye, baka bi na bashi rantsuwa. Ka rubuta ka ajiye, sai dai ka gyara. Duk ran da ka fara saka hannunka a jikin ya mace, ka siya kanka rayin da ba zai kare ba. An gane ko? Ai kurji ne da kamala, matarka ta yi abin da ta ci duka, sai ka haɗiye ka shanye ka mata wa'azi, wallahi ta fi shakkunka da ka saka hannu. Wata na fa mace, karka manta, yanzu ana samun macen da in namiji ya saka hannu a jikinsu ba sa ramawa, ba a samu. Yanzu a nan ma yana cin magana, wataƙila wani matarsa ta taɓa marin shi, amma ni ban da ni. An gane ko? Wani matarsa yanzu haka ta taɓa marin shi, kuma ana nan ana zanne. Me ya kawo? Ka taɓa marin ta ne. Ba yanda za a yi mace duk rashin kunyar ta fara marin namiji, ba zai yiwu ba. An gane ko? To don haka duka ne wanda baya cutarwa. Da haka ne bulala ne ka ɗan zazzane ta kar jiki ya fashe, amma dai in ya ɗan kumbura ma ba laifi. Eh, amma ba a dukan mace kai ta jiggan mace. Kai, akwai malamai da suka ce fa, ba ni na ce ba, mu ma karantowa muke, duk namijin da ya tsinke matarsa da mari har ta faɗi, ta saku. Kwarai kuwa. Ma akwai marin da matsayinsa ma ya kai shika. Ka tsinke, to ina ga wanda ya dinga dukan matarsa sai an ƙwace ta shi kuma. Na'am? To don haka Allah ya sa mu dace. Malaman da suka tsananta haka, an gane? Eh, ana yin sa ne a babin saboda mutane su kiyaye. Duk jikin mace ba abin da ya kai, kai duk jikin ɗan adam ba abin da ya kai fuska daraja. Wannan yasa Allah ya ce ka ɗauke ta gaba ɗaya ka saka a ƙasa don girmama Allah. Don haka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a hadisi, ya ce kar ka yadda ka mari matarka, kar ka kalle ta ka aibanta ta. Haka ne Annabi ya hana, kar ka yadda ka mari fuskar matanka, in ji Annabi. Ke yasa malamai suka tsananta, suka ce duk wanda ya mari matarsa marin da ta ji gau, suka kawo da yawa, da aka mare ta kunninta ya daina ji na wasu mintuna, to ta saku. Ka sa akwai marin da yake sa kunne ka ji gau har sai ka an daina ji ko, to ta saku. Amma fa ba a rajja'a musu duka ba, wannan babin Tsoratarwa ake kawowa. Ko ka mari matarka ta faɗi, ta saku. Ko ka doki matarka jini ya huto, ta saku. In ji su fa kenan. Amma fa malaman duniya jumhur ba su rajja'a musu akan haka ba, amma akwai masu wannan aƙidan, an gane? Amma dai babban abun da ya fi, yan uwa, dan Allah, in akwai mai dukan matar sai daina. Uwar 'ya'yanka ne, an gane? Kuma tana rufa maka asirin da duk duniya ba kowa yake iya rufa maka wannan asirin ba. Kuma duk wanda yake so arziki ya dawoma a gidansa, wallahi ya daina faɗa da iyalin shi, an gane? Daga cikin abin da muka ce yake kawo arziki a gida, mai sallama da karanta kulhuwa kafa nawa? Kafa uku. Ka yi sallama koya matarka, wance kin ganzu muna cikin kuncin babu, dan Allah in na shigo na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ki ansa shi in full, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ni kuma zan karanta kulhu kafa uku. Duk mata da mijin suka riki wannan, talauci zai bar gidansu da gudu, kaman ka zo ka sanya wa zuma ne hayaki. Za ta bar wajen ko ba ta bar wajen ba? To ka riƙe ka dinka yi. To wadriduhunna, za ka iya dukan matanka, amma mun ji yadda ake dukan. Fa in ata'anakum, idan matanku sun muku biyayya, fala tabagu alaihinna sabila, kar ku neme su ta wata hanya. Kuma matarka ne, ka bi wannan matakai ta zama saliha, wata rana sai ka mata gorin abun, ha wa ya miki Borno gabar take, addini ya hana, an gane ko? Shine wala tabagu alaihinna sabila. Allah shi yasa duk ayan Qur'ani maganganunta in kana neman tafsirin ta, ƙarshe ƙarshen ayan ne. Duk wata ayan Qur'ani tafsirin ta Allah ya summarizing ɗinta a ƙarshe ne. Duk wani abun da aka kawo, an kawo tsakanin fifikon mace da namiji ne ko? Sai Allah ya rufe ya ce inna Allah, lalle shi Allah kana ya kasance aliyan. Ka gani, in kai kana gani kai ne maɗaukaki akan matarka, to Allah kuma mene? Maɗaukaki ne akan ka. Aliyan, maɗaukaki ne akan ka Allah, kabira, Allah mai girma. In kai kana ganin kai babba ne akan wani, to Allah ya fi ka girma ko? Idan an zo kiran sallah ana cewa Allahu azim ko Allahu akbar ake faɗa? Saboda ya fi azim, an gane ko? To don haka yana da kyau ko da yaushe idan ka ga Allah ya baka wani matakin fifiko akan wani, kar ka yi amfani da wannan fifikon don ka zalunce shi, sai Allah ya ƙara maka. Man ƙala ana falaisa huwa, duk wanda ya ce shi shine, to shi ba kowa ba ne. Duk wanda ya ce zai kai kansa wani matakin da Allah bai kai shi ba, to ba zai je wannan matakin ba, an gane ko? Ba a samun ɗaukaka da ƙarfi da wasu abubuwa, ana samun ɗaukaka ne da bin Allah. Mun samu abu guda nawa kafin ka saki mace? Abu guda uku manya ko? To Allah sai ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron wasu matsaloli da za su ninka faruwa tsakanin ma'aurata, ai bainihima hamzatul tasmiya ne tsakanin mata da miji. Ana magana tsakanin waliyan mata ne da wakilan miji. Kun ji tsoron yau kun sasanta su, gobe an ji an riba su faɗa doke doke, an gane wannan? Ka san tsakanin mata da miji fa har da makami ana riƙewa, ana yi ko ba a yi? Kar ka yadda ka zama munafiki tsakanin ma'aurata, za ka ji kunya wallahi. Kar ka yadda mata ta kawo maka matsalar mijinta kaza kaza kaza, ka goyi bayanta, kai za ka ji kunya. Lokacin za su sasanta su je su yi ta soyayyan su, kai kana ina? Haka iyaye, kar yarki ta kawo miki. Allah ya ji kan Shek Bawa mai shinkafa, na taba jin tafsirin sa cikin Suratul Maryam, ya je walima ne, ya ce in kana neman wawan uba, wawan me? Shine wannan ya aurar da 'ya'yansa, in suka kawo masa laifin miji sai ya ce zanna zanna, zai zo ya same ni, sai ya kirawo mijin ya ce wannan shine wawan uba. Za ka mutu ka bar su a duniya a sake su yi ta karuwanci kana cikin kabari. Amma irka daga ta zo ta fara kawo, ni fa na san gida a garin nan, wallahi mutumin Allah ya ji kansa ya rasu, idan ya auro maka da ya, in ya auro maka da ya, ko rasuwa aka yi a gidansa a cikin 'ya'yansa ko kannanki ko waye, baki isa ki zo ba. Billahi azim, na san gidan, bara ki zo ba wallahi. Shi a ka'idansa ana zuwa gidansa sau ɗaya ne a sallan azumi, duk 'ya'yansa zo sallan azumi a gaisa. Amma kina aure a Kaduna ko a Lagos, a gidansa in aka yi rasuwa wallahi baki saki zo ba, saboda ko kin zo wanda ya mutum ba zai dawo ba. Na rantse muku da Allah da ya busa min numfashi, yanzu haka yana da 'ya'ya da ya aurar a gidansa sun fi 11 mata, wallahi babu bazawara ko ɗaya a gidansa. Wallahi nake gaya muku, na san gidan, kai na yi aure a gidan, Ba shi kenan ba? Eh, na auri 'yar gidan. Eh, ba kankan ba, ai ba labari ma ake bani ba ko? To wallahi babu bazawara ko ɗaya a gidan. Kuma tun kafin na fara neman mace labarin gidan aka bani, sai na shiga neman aure a gidan. Wallahi muna haddin ƙura kace kaga wannan gida, kace eh, na ce a wallahi sannan na aure ɗaya a gidan. Mun gane ko? Dan Allah bai huta ba? Ya huta. Na? Wani ya ce akwai saura da yawa kai, akwai 'yan mata a gidan har yanzu. Allah ya samu dace. A nan na baku labari da kowa zai zama irin ubanni idan 'ya'ya suka kawo laifin mazajensu, ba sa kiran mijin a maimaita zancen a gaban mijin, a bawa mijin rashin gaskiya, da 'ya'yanka sun huta. Ana giya muku akwai wata wanda akan tuwo ta dawo gidan iyayenta wai ta yi yaji tuwo. Ka ji iskanci fa. A gidansu ma fa da kira ke samu a ci tuwon. Wai kawai babanta ya dawo, ki kuma fa me? Haba baba, tun da na je ni amarcin nan ma tuwo tuwo muke ci. Ya ce a gidan mijin nakin tuwo? A sai wa'azi zai mata fa mai zafi. Sai ya ce zanna, karki damu. Sai ya kira mamarta ya ce to za mu ba wannan yadda mu darasi. Ya kira mijin ya ce karka yadda ka zo biko, da kanta za ta koma gidanka. Ya sa aka ja ka niƙo masara ba tare da an sussuka masara. Me ake wa masara ne ma? Surfe. Ya ce wa mamar da rana da safe da kullun tuwo za a yi kuma miyan kuka. Yarinya tana zanne a can gidan mijin ma ba kullum fa ake tuwon ba fa. Da safe ta ga an kawo mata dumame a tire. A tire dumame guda 11. Ta kalla, ta kalla, ta kalla, ta tuno fa a sai fa tana samu ta ci indomi a gidan mijin. Ɗaya kenan, jifa jifa. Ta yi da ƙyar ta ci mara ɗaya a cikin 11. Da rana ta ga an ƙara kawo mata tuwo, da dare ta ga an kawo tuwo. Sanda aka yi kusan kwana 10 tuwo take ci a gidan mijin, a gidan iyayenta. Wallahi tana zane a cikin kwanakin ta je kuma farko farkon kasaya ne, kasaya kasan in aka faka ta aka dan baza tana wiwiu. To mijinta na da mashin ɗin, in ta ji irin wannan wiwiu ta ce mama shi ne, sai maman ta ce a'a ba shi ba ne zai zo. Wa'azi malam. Kafin ka a cika sati 2 ta tattara kayanta ta gudu gidan mijin. Wallahi tallahi mijin yana dawowa sai ya ga mata bakin gate matarsa. A'a, ya kalla, baƙuwa ne muka yi, ina ruwanka? An gane ko? Ni ne kuma na dawo. Ka gane ko? To akwai hanyoyi da yawa wanda ake wa'azi ba sai an ja aya da hadisi ba. Allah ya sa mu dace. Ta nuna min lokaci yayi. An gane ko? Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'su hakaman min ahlihi. A tura a samu mai hukunci daga cikin iyalin miji, don lamirin mijin ne a nan. Wa hakaman min ahliha, da mai hukunci a ɓangaren matar. A kira iyayenta ko yayu ko waye a zo a zanna tunda abin yayi tsanani. An gane ko? Allah ya ce irida islahan, idan har ana nufin sasantawa ne, yuwaffiqullahu bainahuma, Allah zai dacar da wannan a zaman lafiya din tsakanin su. Inna Allah, lalle Allah kana ya kasance aliman, masani ne, khabira, mai ba da labari dangane da abu da duk ya faru. Me yasa aka rufe ayan da haka? Da na gaya muku ayan Qur'ani tana da alaka da tafsirin da ke ciki. Allah zai ba ku labarin abun da kuka faɗa. Bi ma'ana hikiman da ke ciki, in kai miji an zo an kira ka an ce ka faɗi me ke haɗa ka da matarka sai kai ƙarya, Allah zai baka labarin abun da ya faru. An gane magana? Don haka in muka zo sati mai zuwa za mu feɗe wannan aya dalla dalla ta gaba. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mana, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Insha Allah kafin mu karkare ga baki ɗaya, akwai wa a social media da suke yawan bukatan a taya su da addu'a. Wasu suka rubuto a rashin lafiya, wani aiki yake nema, kamar yadda muke yawan faɗa a BB pages da muke nake da shi, za ka samu irin wannan addu'o'i da kuma sauransu. An gane? Sannan har gobe mun riga da mun sani cewa a ita harkan da'awa idan babu dawa sai ka yi ina? Sai ka yi dawa. Ko? Yawwa, kamar yadda muka sani a kowa a nan wajen shaida ne, bayan aikin gwamnati da muke da wannan da'awar ba da ita kaɗai muka dogara ba. Akwai sana'a da muke da shi na harkan magani na Islamic, wanda yanzu duniyar bokaye sun yi yawa.
Haka ne? Dan sake maimaita wasu nambobi ne domin 'yan uwa da muke harkan social media su yi haƙuri su ɗaura mana wannan nambobi, saboda mu ta shi ne ake neman muke harkan business ɗinmu. An gane ko? Yawwa. Duk wanda Allah ya bashi ikon ɗaurawa, muna masa addu'a da fatan alkhairi a ko ina yake. Akwai 'yan uwa wanda na sani suna ɗaurawa. Akwai wani masa Ilyasu Business, ɗan Ghana ne shi, page ɗinsa ma gaba ɗaya karatun wannan majalisin namu ne akai. Akwai yar uwa mai suna Muryar Revenge, tana Riyadh. Wannan zuwa na umara din na so mu haɗu, to ba ta da lafiya serious gaskiya, har na bar Saudi Arabia ba mu haɗu ba. Muna mata addu'an Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai ɗan uwa wani ɗan Yola mai suna Hassan Zabura, duka ba za mu manta da su ba. Akwai kuma manya-manyan masu gidana wanda ga suna a danne, irin su Malam Isa Wali da Malam Aminu Yaya Usman da Abbas da dai sauransu. Duk wanda ya ji wannan lambobin kuma, kamar yadda aka sani, na canza tsarin yadda ake booking ɗin neman wani magani a gare ni, saboda mutane sun fara yawa gaskiya. Za ka ji mutum ya ce ya kira ka bai same ka ba. Wannan wani zan bayar kawai ka yi sallama ta WhatsApp ne, an gane? Ya fi ajiye record. Ka yi sallama ta WhatsApp, kai ne wane, ina son maganin kaza, ina state kaza, shikenan mutum ya gama booking, za a zo a saurare shi, a tura masa magani duk inda yake. An ji? Yawwa. Kuma damun na sha ji ana wasu maganganu a social media, ni wannan baya damuna. Inda ba zuwa kai ka same ni a nan wajen ka yi magana ba, ya rage da kai. Tunda a duniya na akwai yan kidnapping ma ko babu? To don ka ce ga yadda za a same ka don ka yi harkan kasuwancin ka, ai ba haramun kai ba. Ko haramun kai? Ba haramun ba ne. Duk wanda yake so a tallata masa hajarsa ko a masa addu'a, ya same ni ya gani in ban masa ba. Eh, in lemo da ayaba kake sayarwa, kana kawo nan wajen, za mu yi ta maka addu'a. Na sa a cikin muna akwai wanda suke gidan haya suna buƙatan gida, ko baka ba ne? Da Allah ban faɗi addu'a za ka samu gida ba? Ba sai kenan ina tallata mana hajoji da yawa. A gurguje ga nambobin kamar haka, amma na fi so da mutum ya kira gara yi magana a WhatsApp gaskiya. Amma in ka kira din babu laifi. Mutum zai iya nema ko kuma ya sallama a WhatsApp a namba mai kaman a 090 6844 7844. Shine wasu suna cewa an faɗa da turanci ba sa ganewa. Shine 090 6844 7844. Wannan namba in kai sallama ta WhatsApp, insha Allah za ka same ni kuma za ka ji na saurari mutum don buƙatar magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Alhamdulillah. Sai namba ta biyu, akwai mai 091 22 47 37 84. Shine 091 22 47 37 84. Sai namba ta uku ta ƙarshe, 080 34 22 98 08. Wannan ita ce tsohuwar namba ta kenan da kowa fi suna nada. To shine da Hausa 080 34 22 98 08. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya taimake mu. Insha Allah idan babu tambaya za a gabatar da kiran sallah, sai mu yi addu'o'i insha Allah. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.